إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa, ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Laraba, 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, daidai da 20 kenan ga huɗu, shekara 2022 daidai. Wannan zai zama shine darasinmu na 22 a wannan sura Suratul Qasas, a wannan majalisi namu mai albarka, Masjid Salman al-Farisi radiyallahu anhu, da ke nan angon jihar ɗan garin Bauchi. A darasinmu na jiya, cikin amincewan Allah Tabaraka wa ta'ala, mun fada kan aya ta 15 a cikin surar. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaddara mun samu tattaunawa yanda muke ganin ya dace mu tattauna ba, lokaci yayi. Saboda haka malam zai sake karanta mana wannan ayar insha Allahul Karim, domin mu samu tattaunawa gwargwadon abin da Allah dan muntsina mana na ilimi. Allah ya taimake mu. Allah gafarta malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان.
Haka ne.
إنه عدو مضل مبين.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce wa dakhala madinata. To bayan Annabi Musa ya cika ƙarfinsa sosai, ya cika cikakken mutum sosai, wata rana ya shigo cikin gari ala hini ghaflatin, a lokacin hini gafla, wato lokacin da jama'an gari kusan mafiya yawansu, ka iya cewa kashi 95 ko da takwas ɗinsu suna bacci, ba sa dai kan hanya, imma suna gida, imma suna gurin aiki, imma suna baccin rana, imma suna baccin dare. Wato population ɗin da ke kan hanya dai ba sa da yawa. Fa wajada fiha rajulaini, sai ya samu wasu mutane guda biyu, ya tilani, suna fada, suna fada. To kuma ka'ida, in kaga ana fada, rabawa ake yi. Ana gane ku? Rabawa ake yi. Akwai shaidanun da su zuga suke yi. Eh, dan na taɓa zuwa wani lokaci bakin kasuwa ne, zan shiga zan wuce, na ga wasu na ta faɗa. Wasu suka zo rabawa, wani shaidani wanda ya fi su shekaru yana gefe guda, in ka zo za ka raba sai ya ja ka gefe guda. Sai da wasu ‘yan acaɓa suka yi a rubdugu suka zo suka raba, suka fi ƙarfinsa. Wasu shekaru a baya mun fito da Malam Muhammad ibn Ali, Allah ya ƙara masa imani sai ƙarshe mai kyau. Mun shigo wani lungu a tsakiyar gari, sai ga wasu mutane guda biyu ko guda uku ne suna faɗa. Kowa ya ɗauko kokara da faskare a hannunsa. Malam Yadi zai raba, sai mutanen angon suna masa dariya, wai a angon ba a raba faɗa. Suna masa dariya, zai raba faɗa, zai raba faɗa. Sai da zo na riƙe ɗayan ne, ɗaya shi ma ya riƙe ɗayan.
Muka jima kowanne na fushi, da ƙyar aka raba faɗa. To wannan in al'umma suka zama sun kai haka a rayuwarsu, wai in sun ga ana faɗa ba sa son a raba, saboda kawai sai an ba wani wahala ƙarfi da yaji. Na yadda watakila idan maras gaskiya ne ya zan kuma ya matsa sai an yi faɗan, aka raba ya ce shi a tata, kuma an san an fi ƙarfinsa, to babu laifi a ɗan bar shi a ɗan matse shi kaɗan haka. To sai a raba, in ga ya fara ihu sai a raba. To amma wani sa'i zaka samu mai gaskiyan ne ake ta tsokanan sa wai sai an yi faɗa da shi, ake takalansa gaba da yamma, wai saboda a gwada masa an fi ƙarfinsa. Da kuskure ne ku gan shi an kai wannan matakin da shi, ana neman a dake shi kuma ku ce ba za ku raba ba. Idan aka zalunce shi da a gaban Allah ta'ala, da wanda ya taɓa shi da ku da kuka zura idanun duk ɗaya ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a bari ana zalunci sannan kuma a yi shiru. Matukan zaka iya rabawa, zaka iya hana zaluncin, dole ka hana. Wannan shine ma'anan man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisani, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda ya daga cikin ku wanda ya ga ana banna, to ya raba da ƙarfinsa. Kana da ƙarfi na cin tuwo da zaka raba, ka raba, ka hana. Kana da ƙarfin mulki, ka hana. Fa illam yastati, idan ba za ka iya da ƙarfi ba, to fa bi lisanihi, sai ka yi nasiha, ka yi faɗa, ka yi magana. Fa illam yastati, idan ba za ka iya da wannan ba, fa bi qalbihi, a ga alaman ranka ya ɓaci. Wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Wani sa'i zaka ko a gida ne, idan aka samu wannan matan ‘ya'yanta ƙanana ne, wayannan kuma ita ce babba a gidan, ‘ya'yanta manya ne. Haka kawai sai kaga wayannan manyan suna cin zalin ƙananan. Ita uwar manyan ba za ta yi magana ba, saboda ta ga ba nata ake cin zali ba, kuma tana jiran wancan ta yi magana ya zama ƙari, musamman in tana ganin ta fi ƙarfinta. Sai a bari wa'annan ‘ya'yanta manya su daki ‘ya'yan wannan ƙanana, ita kuma babba ta daki ita uwar wa'annan ƙanana. To wannan zalunci sunansa. Duk wanda ya shiga cikin wannan, ya yi participating a cikin wannan zaluncin, ya shirya me zai je cewa Allah ran tashin alkiyama. In kaga ana faɗa, rabawa ake, hanawa ake. Saboda haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ya ga ana wannan rigimar sai ya shiga, musamman kuma da ke shi wanda ake faman zaluntan ya nemi agajinsa. Ba maganan ma wasu malamai suka ce maganar da muka faɗi a jiya ba ita ba ce, domin fastaghathahu, wato an kai matuƙa wajen maƙware shi da neman sai an ci zarafinsa. Dan al-istighatha ba fastan sarahu ba ne. Al-istighatha lokacin da mutum ya shiga cikin halin ni'yasu, halin kakanika yi, an fi ƙarfinsa, an matse shi a jikin bango, an nemi a muɗe masa wuya, an nemi a kashe shi, an nemi a karya shi. To a lokacin da ake maganar istighatha, agajin gaggawa, agajin gaggawa. Saboda haka da ya ga Annabi Musa ya zo, sai ya nemi agajin Annabi Musa. Annabi Musa da ya zo ya nemi ya raba, sai mutumin ya. To wajen hana zalunci, in ba zai yiwu a bar zaluncin ba, a zalimin ba zai bar zaluncin ba har sai in ya kama a raunana shi, babu laifi a raunana shi domin a bar zalunci. Babu laifi ma idan ya kama ya bar duniya gaba ɗaya kwata-kwata sannan a hana zaluncin, wannan babu laifi, babu laifi. Saboda haka fa wakazahu Musa, sai manzon Allah, sai manzon Allah Annabi Musa ya masa naushi da dunkule hannunsa sai ya naushe shi. Ad-darbu bi jami'il asabi kenan. Ya naushe shi, naushi ɗaya masa kawai, bai ƙara na biyu ba, sai gashi nan ya faɗi ya mutu. Faqada alaihi.
Wannan ka'idar, idan ba a kula da wannan ka'idar ba a rayuwa, na hana mai zalunci zalunci, Allah kaɗai san abin da zai riƙa faruwa a cikin al'umma. Na ɗaurewa mai zalunci gindi ya ci gaba da zalunci. Shi abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Su a jahiliya suna da wata magana da suke yi. Wannan kalmar suke faɗa amma da wata ma'anar ta daban. Da ma'anar da ba ita Annabi ke nufi ba a wannan hadisin sallallahu alaihi wasallam. A jahiliya ka taimaka wa ɗan uwanka azzalimi ko shine wanda aka zalunta. In dai ka zo ka samu ana rigima da ɗan uwanka ɗan gidanku, to kar ma ka tambaya me ya faru, ka faɗa kawai. In ka faɗa an kun lallasa wancan, to daga bayan kun dawo gida ka tambaye shi, wai ya dai me ya faru ne kan tsakaninka da wani? Wannan jahiliyar har suna bin mutane cikin gidajensu. In dai ka je ka samu ana rigima da ɗan gidanku, ana rigima da ɗan ɗakinku da ɗan ɗakin wani ɗakin, kawai ka faɗa kawai ku ci mutuncin wane, ku ci zarafinsa, ku gwada masa bai isa ba. Sai daga baya a zo a yi maganar da za a yi. To amma abin da shi Allah ta manzon Allah ya musu gyara, unsur akaka zaliman aw mazluman, sai suka tambaye Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa na san yadda zan taimake shi idan an zalunce shi, shine in kwato masa hakkinsa, shine in kange daga zaluntan da ake masa, in hana zaluntan gaba ɗaya. To yaya zan yi idan shine azzalimi? Yace ta kufufu an zulmi, ka kame hannunsa daga yin zalunci, ka hana shi zalunci, ka kame hannunsa daga zaluncin. Idan ba a samu masu hana azzalimi yin zalunci ba, masu hana wani ya zalunci wani ba, in ba a samu wannan a tsakanin al'umma ba, to al'umma za ta waye gari irin yadda Najeriya ta waye gari. Na mai ƙarfi ya mai ƙarfi ya ƙwace nama. In kana da ƙarfi kawai kai abin da kaga dama, ka kashe wanda kaga dama, in an kama wanda ya kisan daga sama a yiwo waya a ce a sake shi. Gwargwadon yadda kuke da ƙarfi, gwargwadon yadda zai ɓata awanni a gunda ka tsare shi. Ya kashe rai, ya zub da jinin wanda ya ga dama, ya zub da jini yadda yake buƙata, ko nawa ya kashe, to 24 hours sun masa yawa a tsare. Daga sama za a yi waya, za a turo bayani, za a turo waye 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 da sauransu. Duk yadda na ƙasa yake bukatan ya justice, to daga sama za a turo sako. Ko ya sake shi, ko a ɗauke shi a kai shi gurin da ruwan sha ma sai ya gagar samu. Madadin a ce ya tsaya ya yi aikin adalci, ya yi abin da ya kamata, a ba shi promotion, a yi jinjirin ɗinsa, a ƙara masa ƙarfin gwiwa, waɗanda ba za su iya ba ma da suna tsoro su ga to ai ga wani ya yi shi, su ma a taimake su. A'a, ba za a yi haka ba. Wannan ba a Najeriya ake wannan ba. Annabi Musa zamansa a gidan Fir'auna a matsayinsa na wanda aka ɗauke shi a matsayin ɗa a gidan, bai sa ya manta jama'arsa ba. Bai sa ya manta jama'arsa ba. Dan yana Aso Rock, yana cin shayi, yana shan shayi yadda yake buƙata, ya ci abin da yake buƙata, ya kwanta abin da yake buƙata, ya hau duk wata motar da ya ga dama, ya hau duk wani babur ɗin da ya ga dama. Bai sa ya manta jama'arsa ba. Da ɗan uwansa wannan fa wanda ya makare wancan ɗin, ɗan gidan Fir'auna ne, abin nufi masu ne masu mulki. Annabi Musa kuma shi ma ɗan gidan Fir'auna ne, amma da aka matse masa ɗan uwa ya nemi agajinsa, kuma ya lalle ya ga ya kamata a taimaka masa, bai yi watsi da shi ya kau da kai bai ce mu yanzu muna high level. Amma a nan ne za ku tada mutum, ku dangwala masa ƙuri'a, da ƙyar ya dungura, yana fama da wata tsohuwar motarsa, sai an sa masa galan ɗaya na mai. In kuka tura shi ya tafi, shikenan ya sallame ku. Da kansa za a iya sai da ku, za a iya cinikin ku, a zo a tada garinku gaba ɗaya, a wargaza garin naku gaba ɗaya, Ya kwashe matarsa da babarsa da ina ne ina ne ina ne ina ne, ya kai su Abuja, ya kai su Kaduna, ya kai su Kano, ya ajiye su. Ko kuma shi kenan. Wannan ka'idar idan aka tsallake ta ba a yi amfani, ba a amfani da ita, ba za a iya zama lafiya ba. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa dan uwanka wanda shine mai zalunci ko wanda aka zalunce shi, ka taimake shi. Ina jin cikin suratul Isra'i Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Allah ta'ala ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kar ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai in akwai dalilin da yasa a kashe, za a kashe. Wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi alhali an zalunce shi, to faqad ja'alna li waliyhi sultanan, mun sanya wa waliyinsa wanda ke kula da shi, imma babansa, imma ɗansa, imma wansa, imma baffansa, imma kawunsa, wanda shine senior a cikin familin, to mun ba shi dama ya nemo hakkin ɗan uwansa da aka kashe. To shi ma in an ya tashi ramawa, fala yusrif fil qatl, kar ya wuce iyaka a cikin kisan, inji Allah. Idan ya tara familin gaba ɗaya, dan shine shugaba a cikin familin, babba a cikin familin, aka kashe musu ɗan familin su, to ba zai yi gaban kansa ba, sai ya tara kuma masana ya kamata a cikin familin, to ga abin da ya faru, kotu ta ba mu dama mu zo mu tattauna me ake ganin ya kamata. In suka zartar da cewa abin da suke buƙata shine a je a biya diya, in guda mutane guda 99 suka ce a kashe, sai mutum ɗaya ce a biya diya, to dole sauran su sauko daga ra'ayinsu su dawo kan maganar diya. Dole su yi haƙuri su dawo kan maganar diya. Idan suka dawo kan maganar diya, fala yusrif fil qatl, kar wani ya tsallaka kuma ya je ce shi bai yadda ba. Bayan an riga an yi wannan agreement din, ya tsallaka kan katanga ya je samu wancan, ko ya bi shi gidan yari ya je ya kashe shi. Allah ce kare ya haka. Innahu kana mansura. Shi wanda aka kashe masa dan uwa din, ana da bukatan gabar da yamma, kudu da arewa, a yi taron dangi wajen taimaka masa a kwato masa hakkin dan uwansa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kuna zaune, mutane suna hawa, kuna zaune a majalisa ta ƙasa baki ɗaya, wanda kuke ɗeban, kuke karɓan miliyoyi daban-daban, mutane suna da wakilai wanda aka zo aka kwashi mutanen garin su nan, aka je aka kashe su nan, aka je aka yi kaza da kaza ɗin nan. Akwai kansila shugabansa ne, akwai chairman na local government shugabansa ne, akwai ainihin ɗan majalisar jiha shugabansa ne, akwai ainihin gwamna shugabansa ne, akwai ɗan majalisar tarayya reps shugabansa ne, akwai ainihin abun nan ɗan majalisar ƙasa senate shugabansa ne, akwai shugaban ƙasa shugabansa. Shugabanni bakwai ne a kansa. Kuma kowane wannan mataki ɗin maƙudan kuɗi ake ɗiba a ba wa mutanen nan wanda suke kan waɗannan matakai na shugabancin, don su kare maka rayukanka, don su kare masa rayukansa, ransa. Wanda waɗannan da suke wannan aikin, suke wannan kisan, idan waɗannan matakai guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya su da kansu suka ce su suna buƙatar su ma su siyo bindigogi da kuɗin da ake ba su na alawansu sun su da ake ba su, za su nemi samari a wannan constituency nasu, dukka haɗa gaba ɗaya constituency guda nawa ne ake wannan aiki, dukka haɗa su. In ka ɗauki Zamfara, yankin constituency wani yanki ne ake. In ka ɗauki yankin Kaduna, a constituency wani yanki ne ake, wanda za a iya wannan maganin. A samo samari kawai a ba su bindigogi kawai su shiga dajin nan, wallahi za su kori yaran nan. Kar kai zamanin ba za su yi ba, wallahi za su kori yaran nan. Me suke da shi? Bindigogin ne suke da shi, kuma da ƙwaya suke aiki. To a tura waɗanda kawai suke jiran la ilaha illallah su shiga ka gani, suke neman aljanna ruwa a jallo ka gani. Nawa ake ba wa'ancan yaran in suka je suka yi abin da suka yi?
Bayan sun kisa, bayan sun ɗibi abin da suka ɗiba, kuma bayan an ba su ma kuɗin, abin da su za a ba su fa a hannunsu wasu 'yan dubbai ne, masu karɓan kuɗin suna wani gu. Amma kawai wasu suna kwance a Abuja, wasu suna kwance a cikin gari, alert na shigowa na kuɗi na constituency allowances ɗinsu yana shigowa cikin aljihunsu, sun kasa yin tsaro wa waɗannan mutanen. Idan ainihin digital line, digital way bai yi ba, dole a bi manual. Me amfanin mutum na da shugabanni guda bakwai a kansa, amma duk da haka bai isa kwanta ya bacci ba? Ga mutum ɗaya, Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ya shigo cikin gari, ya ga ga ɗan uwansa nan an matse shi, ya nemi agajinsa, ya kai masa farmaki. Dan a gidan shugaban ƙasa yake, ana ma ce masa ɗan shugaban ƙasa. A wannan matakin mutum ya jagoranci al'umma, ya shugabanci al'umma, a wannan matakin bai yi wani mufin da ya kamata wajen magance wannan matsalan ba, ya tsaya gaban Allah ya ce musu, ya ce ya ce ni. Saboda haka Allah ce wa dakhala al-madina, Annabi Musa ya shiga cikin garin alahini gaflatin min ahliha, wajada fiha rajulaini yaqtatilani, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. Duk yadda ka zama mutumin kirki, dole zaka samu abokan gaba. Kar ma wani ya tsammani wa kansa cewa dan ka zama mutumin kirki. Annabi Musa mutumin kirki ne sosai, amma Allah ya ce ga wannan yana cikin yan adawan Annabi Musa. Kar ma ka tsammanin wai dan ka zama mutumin kirki shikenan sai kowa ya soka. Wannan ka ma bata kanka lokaci. Dan me za a yi gaba da ni? Wannan maganar banza kake yi. Ubangijinka ma wasu na gaba da shi bare kai. Kullum kuma bata masa rai ake yi, ballantana kai. Za a bata maka rai, za a zage ka, za a yi duk abin da duk ko menene ma, kar ka taɓa tsammanin wai ba za a bata maka rai ba. Fasaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Duk inda kaga ana rigima, rabawa ake, kamar da muka faɗa a baya. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya taho da shi da wani lokaci yana zaune cikin sahabbansa, sai wanda daga cikin sahabbai yake cewa wa shi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'asul munafiqina, muna ganin me zai hana a je a masa wa'azi, tunda san girma yake yi. Ya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kai haƙuri mu taka mu je har kofan gidansa, har gidansa, a zo musamman dan shi a masa wa'azi. Annabi ce ya kai kowa ka ce ya kai shi kenan. Manzon Allah ya tashi sallallahu alaihi wasallam, saboda bashi da girman kai, bashi da faɗin rai, da kansa ya tashi ya hau kan jaki, sahabbai suna bin sa a baya sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ana zuwa, Abdullah bin Ubay bin Salul da ya hango Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai yi borin kunya, ya ce ilayka anni faqad adhani ra'ihatu himarika, ba ni san ka zo nan, tsaya can, warin jakinka ya dame ni. Wannan magana fa da yi ya dugunzuma ran wasu mu'minan. Wani ya ce wallahi warin jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka kanshi. Wannan rigima ba ta sa wani daga cikin magoya bayan Abdullah bin Ubay bin Salul ya kawo wannan farmaki da sanda, shi ma ya rama. To sai aka samu gurin guda biyu suna faɗa. Wani suna goyon bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wancan suna goyon bayan Abdullah bin Ubay bin Salul. Akan wannan sai da Allah ya saukar da aya, Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Haka ne. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ta'ala ce wa in ta'ifatani minal mu'minina, idan an samu wasu yanki na mu'minai Iqtatalu, yanki guda biyu na muminai. Kaga duk da wancan rigimar, tunda su wa'ancan hanin suna kiran kansu muminai. Shi Ibn Salul munafiki ne, yana zuwa sallah, yana bin annabi filin yaƙi ma. To sai Allah tabaraka ta'ala yayi address su da address din da wanda ke waje da musulunci ya san su da shi, cewa su muminai ne gaba ɗaya. Saboda haka sai Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iktatalu, idan an samu wasu yanki guda biyu na muminai suna fada, to ku da ba kwa cikin fadan, kai annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu manyan sahabbai da ba ku fada cikin fadan ba, to fa aslihu bainahuma, sai ku yi sulhu tsakanin su, a warware matsalar, a dakatar da fadan, a hana fadan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda Allah ta'ala ya ce kenan, a hana fadan, a dakatar, a tsaida fadan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan fa shine international relation a musulunci. In an samu wata ƙasa ta musulmi da wata ƙasa ta musulmi suna rigima da juna, suna faɗa da juna, to ku da ba kwa cikin faɗan, ku je ku raba faɗan, ku yi sulhu tsakanin su, inji Allah. Ba kwa tsayawa ku riƙa tunanin cewa America tana goyon bayan ina ne, Isra'ila tana goyon bayan ina ne, Rasha tana goyon bayan ina ne, ba wannan ake buƙata ake dubawa ba. Ku je ku kira su muminan zalla, a zauna akan teburi a tsakani. Abin da ake buƙata kenan, ku gayyato su, a kama hanya a tafi Makka, a je a yi umra, to a koma gefe guda sai a zauna a tattauna. Mecece matsalar, me ya faru tsakanin kuna sallah kuna faɗa, me ya faru? A'a, sun ci mana kan iyaka ne, kan iyakan mu akwai fetur, shine suke neman su shigo mana su ƙwace mana kaza da kaza da kaza. To ku me yasa? To ai mun nemi ne su dan san mana wani abu, kasan mu talauci ya mana yawa, to kuma sai suka yi biris. To shine muke ce to abin da za a yi da ku shine da Allah ku yi ƙoƙari ku dan san musu wasu abu. Ai ko a musulunci akwai sadaka, akwai taimako. Bai kamata a ce ku bar su suna cikin talauci ko kuma kuna cikin walwala ba. Eh, ku kar ku damu, za su warware matsalar insha Allahu alkarim. Shikenan bayan wancan sun riga sun tafi, talakawan sun tafi, sai a zauna da wannan ga to abin da zai kamata ku riƙa yi shine ko da wani aiki akan wannan bodan ku dan ba su. Su dan samu abin da su ma za su riri ta kansu ko albashi su biya. Ba warware ba. Saboda haka fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakanin su, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. A ko ina ne in an ga mumine suna faɗa, ba rura faɗan ruwa wutan faɗan ake yi ba. Kuma ko da wani ne ya zo, bare a ce wani daga wajen addini ya shigo ya nemi rurawa, ba kwa saurara masa. Dakatar da faɗan ake yi. Fa aslihu bainahuma, in ji Allah. Asulun tsakanin su, in ji Allah. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, amma idan ɗayan ta nemi ta yi zalunci akan ɗayan, an riga da an warware an sulhunta, amma wani ya tsallace shi bai yadda ba, shi bai yadda ba, to faqatilul lati tabgi, da ku waɗanda ba kwa cikin yaƙin, da wancan da ta yadda a yi sulhun, ku haɗa kai sai ku yaƙi wacce ta ce ba za ta yadda ba. Ku yaƙe ta, inji Allah, hatta tafi a ila amrillah, har sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah. A yanke mata mu'amala gaba ɗaya, a janye dukkan diplomatic ko a janye gaba ɗaya, duk wata dangantaka ta ciniki da sayarwa a dakatar tsakani. Duk wata hanya idan ciniki zai wuce, jirgin su na ruwa zai wuce ta tsakanin ƙasashen ku, a datse hanya baki ɗaya, a hana jirgin wucewa, a sa musu takunkumi na komai da komai, ta sama ta ƙasa, a dakatar da su. A shiga rigima ainin. Kafin majalisar ta da hankalin duniya ta yi zama ta yi mitin, sun fara ɗanɗana kudan saboda halata ya bar shigowa. Hatta tafi a ila amrillah, sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda za a yi kenan. Saboda haka ko ina ne haka ɗabi'a take, a cikin gida ne, a waje ne, a anguwa ne, aka samu wani makwabta, shi abin da ya sa wa kansa kawai shine rigima da hatsaniya tsakaninsa da makwabtansa, to sai ku taru ku masa nasiha, a yi sulhu da shi. In yaƙi, to ku sa shi a gaba, ku fitine shi ta hanyar ta dace a fitine shi, sai ya ji kawai ba sarki sai Allah. Sai ya ga lallai ya kamata ya ma ya tattare ya bar anguwan gaba ɗaya ya gaba. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Allah ce fa in fa'at, idan ta dawo, idan da aka dan matse ta sai ta ce a'a, to magana ta kare, mu dawo a sulhunta a tattauna.
To Allah ce fa aslihu bainahuma bil adl, ku sautunta tsakanin su ta hanyar adalci, inji Allah. Wa aqsitu, ku yi adalci, saboda inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah na son masu adalci. An gane? To kaga kenan wannan ayar idan akwai wannan maganar, wannan kuma ita ce ka'ida ta adalcin kowane zuciya, kowace zuciya ka'ida na adalcin ta kenan. Idan aka nemi a yi sulhu, sulhun bai yiwu ba, wani ya cije, to ka'ida shine shi sai a lallasa shi. To ba maki Annabi Musa wannan ka'idan adalcin da ke cikin zuciya, da ke kuma shi annabin Allah ne, zuciyarsa ta fi kowace zuciya adalci. Ya sanya da ya nemi a sulhunta wannan yaƙi, to sai ga faqatilul lati tabgi, bari ta aiki a nan gurin. Ya zabga masa naushi, sai gashi nan ya tafi. A irin wannan za a daki mutum a gurin da ba makasa ba ne. In har hukuncin kisa kuma ya tabbata da aka naushe sai ya mutu, to sai a yi hukuncin shubuhu amdin. Kisan da aka yi ba na ganganci ba ne, amma dai ƙarfin kisa, ƙarfin dukan ne ya sa ya mutu. To wannan sai a masa hukuncin wani abu mai kama da ganganci amma ba ganganci ba. Amma in an naushi mutum a gurin da an san lalle in an naushi mutum zai mutu, to wannan hukuncin kisa aka yi, sai a ɗauki hukuncin kisa, diya ko kuma a yi kisa. Amma malamai suka ce za a kashe wanda ya kisan ne sai an buga dalilin da ya sa ya kisan. Yanzu Annabi Musa dalilin da ya sa ya kisan saboda ya dakatar da zalunci. In ya bar shi zai kashe, haka ne ko ba haka ba? To amma idan bai bar shi ba, idan ya masa abin da ya kamata ya masa, shi aƙalla ko kashe shi aka yi an kashe azzalimi. A yi maganin zalunci ko ba a yi ba? Wannan ita ce tsarin adalci a rayuwa. Wanda yake da niyyar kisa aka ga ba za a iya dakatar da niyyarsa ba sai an kashe shi, to a kashe shi ne abin da ya fi dacewa. Shi yasa su a cikin jahiliya suke ce alqatlu anfalil qatli. A kashe shi ke dakatar da kisa. Ya salam. A kashe shi ke dakatar da kisa. Me ake nufi? Idan wani na niyan zai yi kisa aka ga babu hanyar dakatar da shi sai an kashe shi, to a kashe shi zai hana ya kashe wasu. Ba ɗaya kenan ba? Haka idan wani ya yi kisa in ba a kashe shi ba, to zai kashe wasu, kuma ya ba da dama wasu ma su kashe wasu. Wani sa'i irin abin da ke faruwa ɗin nan, za a yi maganin matsalar, sai dai wasu nagari ko waɗanda suke ba su je ba su gani ba a gurin su yi haƙuri idan ana buƙatan a yi maganin matsalar gaba ɗaya. Ko mu gane ba? Yanzu idan hannun nan ya riɓe ya kai gwiwa, to in ana son a yanke ba iyaka gwiwan za a yanke ba, sai an matsa zuwa rabin abun nan har da mai kyawu sai an yanke shi, sai a zauna lafiya. Malami Ahadari Allah gafarta masa ya ce idan mutum ya yi bawali ya taɓa jikinsa, in ya gane gurin to sai ya wanke iyaka gurin. Amma fa in tabasat yawwa, idan ya tarwatsa to sai a wanke tufan gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Madalla. To wasu yankin idan abin yayi yawa a gurin aka yi magana aka kasa, ana cewa idan aka je aka buɗe wuta akwai mutanen kirki, akwai kaza da kaza da kaza da kaza a gurin, to sai a yi one for and for us, for and for all. Kawai ta tarwatsa, to a wanke tufan gaba ɗaya. Su jama'an gurin su yi haƙuri a haɗu a lahira. In aka buɗe wuta kawai aka tafi gaba ɗaya, to an yanke hannun. Su wancan ba ainihin a kashe su ba, ba dan su aka je ba, amma dalili ya sa. Yawwa, to kaga sai a yi irin na Mr. 00 da ya a wancan gurin za ki biya. Da aka je aka yi wannan ba zana lafiya ba. Malam Sani Abacha Allah ya gafarta masa, da ya je a wancan gurin a menene Ogoni ne ko? Da aka je aka kamo su wancan an san ma wanda suka yi, da aka yi wannan Har ya bar duniya ba sake tare wannan matsalar ba. To wannan ita ce ka'idar rayuwa. Idan aka gane sai an yi kaza kawai, to kawai shan kunu ake kawai, aje a murtsuke gurin gaba ɗaya kawai, a yi ruwan bamamai a gurin gaba ɗaya, duk kowa da kowa ya tafi lahira. To in Allah da sai kaga abin yayi sauƙi. In yayi sauƙi kuma a lokacin waɗanda ake da security akan report akan su cewa su ne suke ɗaura abun gindi, ba an kara ba kawai sai a dinga samun gawan wani an jefar da shi a can gurin, wani an jefar da shi, wasu ma an ɗebe su an tafi da su cikin teku an jefa wa kifaye su shark sai breakfast. In ba haka ba, ba a san a cikin jama'an nan wane ne mutumin kirki da aka kashe shi ba. Yanzu wani ya zo ana ba da bayani daga cikin wani mutum jama'an da aka zo aka ba da kuɗin fansa ya dawo, yana ba da bayani wani lokaci, ya ce daga cikin abun da ya ta masa da hankali sosai, tafiya fa suke an ɗauke su suka shiga cikin daji, cikinsu ya ce akwai dattawan da ya zama na tallafin su ake wajen za su tafi, amma dole aka sa su kai tafiya sai da suka shafa kusan awa 3 suna tafiya. Wanda tijo ce shi ya gaji, ka gaji ko abai ce na gaji, kawai sai dan ta'addan kawai ya ɗauki sa bindiga kawai ya fasa kansa da bullet. Ya ce cikin jama'a na ko wanda ya gaji kuma shi ma. To yanzu shi wannan laifin me yayi? Me ya maka za ka kashe shi? Hakan me? Baka taɓa ganinsa ba. Kawai ya gaji, ko a sallah mutum ya gaji ba zama yake ba? Ya gaji, ya gaji, to don me? Kawai sakamakon shi ne sai a kashe shi? Ya riga ka isa gaban Allah ne, zaka je ka same shi kai ma. Da kai da ruwa'in da suka ɗaure maka gindi, da jagororin da suke jagoranci ake irin wannan shirman, duk za ku je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ka'idan adalci dole ne. Allah ta'ala cewa ya a cikin Alkur'ani mai girma, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah ce inna Allaha ya'muru bil adli, Allah na umarni da yin adalci, wal ihsani, da ihsani inji Allah, wa ita'i dhil qurba, da baiwa makusanci hakkinsa, wa yanha 'anil fashai wal munkar, kuma yana hani daga alfasha da almunkari, wal bagai, Allah ya hana zalunci. Abin da kamo wannan ayar kenan, Allah ya hana zalunci, kuma ana bin duk wata hanya ta dace wajen a dakatar da zalunci, wajen a dakatar da zalunci. In ya zama ma'aikata guda aka sani nan ne zalunci yafi yawa, a kashe ma'aikatan gaba ɗaya. Ma'aikatan da ke gurin tunda an san sun koyi zalunci, sun zama gogaggu a zalunci gaba ɗaya, a sallame su a aikin gwamnati gaba ɗaya. Duk inda ka kai sai sun kusa sun yanke shi muku irin wannan tsiya. Kawai a musu ritaya, kowa ya koma gida ya je zauna, kar a kowa a gurin aikin gwamnati. Lokaci bai ba, lokaci ne yayi, saboda ka zauna a guri kaza kuma an same ku dumu dumu a guri akan kaza da kaza da kaza da kaza. Wa yanha anil fashai wal baghi wal munkari wal anil fashai wal munkari wal baghi ya'idhukum, Allah ce yana muku wa'azi la'allakum tadhakkarun, don ko za ku wazantu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kare rayi, ka kare ran wani, kamar yadda Annabi Musa ɗin nan yayi, wannan na samarwa mutum aljanna. Ya salam, sahabi ne fa za a je filin yaƙi, a sako kibiya maka malam za ta samu wani sahabi, shi yana ganin bai da garkuwan da zai kare masa, sai ya je ba da kafaɗansa kawai saboda ta same shi, da kar ta samu wancan. Ka gane wannan yan wanda? Sahabi ne zai faɗi a filin yaƙi, yana jin kishin ruwa a cikin sahara, sahara irin ta wannan yanki na Hijaz. Ga ɗan uwan sahabi ya faɗi, shi ma yana jin kishin ruwan. A kawo ruwa za a bashi, Ga ƙura nan ta mamaye maƙogwaransa, a bashi ya ɗan cika maƙogwaransa, sai ya ga wancan na buƙata, sai a kaiwa ne. An kaiwa ne, shi ma ya ga wani na buƙata, a kaiwa ne. Kafin a kai masa ya rasu, kafin a kawo wannan ya rasu, kafin a kai wancan, duk ukun gaba ɗaya sun rasu ba su sha ruwan ba saboda ƴan uwantaka kawai. Dole ne sai mutane sun koyi kare jinin ƴan uwansu, sun koyi kare mutuncin ƴan uwansu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake ba da bayanin cewa Allah na haramta wutan jahannama ga duk mutumin da ya kare mutuncin ɗan uwansa a lokacin da ɗan uwan baya nan. Lokacin da aka tashi za a yi mummunan magana kan ɗan uwanka, a zub da mutuncinsa, wani ɗan uwanka musulmi, ka tashi ka yi magana kansa, ka kare masa mutuncinsa bayan baya nan, bai ma san abin da ke faruwa ba. To wannan in kai wannan, jahannama ta haramta a gare ka, in ji Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba ka zauna kan kwalbati ba ne bayan ɗayan ya tashi kusa faifansa ku ci gaba da ainihin dandazo akan mutuncinsa. A'a, za ma a yi magana akan sa ne ka ce a'a, kaga yanzu nan muka zauna da shi, daga tashi ko mu ce za mu yi magana kansa, wannan ba haka ba ne, ba a haka. In kana da wata matsalar da ka san yayi, ka je ka same shi ka gaya masa, mu kar ka gaya mana nan. Dan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama a lokacin da yake wani masu taban kwana sai da ya karanta musu wannan magana, yake ce musu wannan wani gari ne? Suka ce Makka. Nan ina ne? Suka ce Makka. Wani rana? Ranan Arfa, ranan Juma'a. Haka ne ko ba ka ba? To ranan Arfa, ran Juma'a, Makka, wata Zulhijja, duk wani tsari na darajawa da mutuntawa ya taru a ranar. Ya ce musu bari gaya muku, da jininku da mutuncinku da dukiyoyinku haramun ne mutum ya taɓa. Wani ya taɓa mutuncin wani haram ne, wani ya taɓa jinin wani haram ne, wani ya taɓa dukiyan wani haram ne. Yanda ka san daraja da mutuncin wa'annan gurare, Makka, Arfa, Juma'a, Zulhijja. A ko'ina ne gara ka je Makka ka yi taɓan nan a wannan ranakun, a ranar Arfa, ya salam, a cikin garin Makka ko a dutsen Arfa, kuma ya zama ran Juma'a ne za ka yi kuma ka taɓa musulmi, ko kuma a ran Juma'a za ka yi, ba uku kenan ba? To a ko'ina idan ka taɓa musulmi ba a Makka ba, laifin da ka ɗebo tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya je wannan abubuwan guda uku ya fi ka samun sauƙin azaba a gaban Allah ta'ala. Shi yasa Allah ya nemi mu zama masu adalci tsakaninmu a ko'ina, masu kare ƴan uwanmu a ko'ina, masu maganan adalci da gaskiya akan ƴan uwanmu. A cikin suratul Nisa'i, ina jin kansu muni ne kan shafi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Na'am.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Allahu akbar.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ta'ala ce jazakumullahu khairan wa barakallahu laka. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu qawwamina bil qisti, ku tsaya wajen adalci. A ko ina ku zama adalai. Bai kamata a ce mutum mumini ne kuma bai da adalci ba. A ko ina shuhada lillahi, in an kira ku za ku ba da shaida, ku ba da shaida dan Allah. Allah ce walau ala anfusikum, ko da kai ne kai ba daidai ba, ka ce kai ba daidai ba, ai haƙuri. Kuma ka'idar rayuwa a koyaushe, in kai wa mutum ba daidai ba ya ɗauki zafi, ka ce masa wani kai haƙuri, na ma ba daidai ba, sai kaga Allah ya zuzzuba masa ruwan sanyi a cikin zuciyarsa. Sama da ka dage kai kana neman sai ka kare kanka, to a lokacin ne zai gwada maka yafi ka. Ko ina ne ka ce ayi haƙuri.
In Allah ya yarda sai Allah ta'ala ya sa sanyin zuciya a zuciyar mutum. Walau ala anfusikum, ko da ku ne kuke da ba kuka yi ba daidai ba, in an zo magana ku ce ku ne kuka yi ba daidai ba, ai haƙuri. Alƙali yakan sassauta hukunci wa mutum a yayin da mutum bai wahalar da shari'a ba, da aka zo magana kawai ce yayi ba daidai ba, ai haƙuri. To alƙali yakan ce da kaza ne, amma yanzu abin da za a ma kaza ne. Awul walidaini, ko da iyayen mutum ne suka yi ba daidai ba, aka zo kan magana, to ka ba iyaye haƙuri, baba ka yi haƙuri, mama ki yi haƙuri, amma dole a yi maganar gaskiya. Wal aqrabina, duk dangantakanka da wani in yayi ba daidai ba ka ce ka yi ba daidai ba. In an zo magana a kotu, ka ba shi rashin gaskiya, ka ba da bayani akan abin da ka sani. Allah ce in yakun ghaniyan aw faqiran, in yakun ghaniyan, idan wanda kake neman karewa, kake neman sai ka ba shi gaskiya ko da bai da gaskiya, idan mawadaci ne. Aw faqiran, idan wanda kake son ka kwato gaskiyar daga gunsa ka bayar a wani gu, shi kuma talaka ne, to bai kamata ka kalli talaucin wancan ba, bai kamata ka kalli arzikin wannan ba, wallahu aula bihima. Allah ya kamata ka kalla, girman Allah ya kamata ka kalla, darajar Allah da mutuncin Allah ya kamata ka kalla, kwarjinin Allah ya kamata ka kalla. Tuna tsayuwa gaban Allah ake magana. Wala tattabi'ul hawa, kar ku bi san zuciya, an ta'dilu, ya karkatar da ku daga yin adalci. Wa in talwu, idan kuka kada baki lokacin magana, aka kauce daga aje gaskiya gun da gaskiya take. Aw tu'ridu, ko kuma kuka kiyarda saboda mai gidanka ne an nemi ka zo ka ba da shaida, kuma kai ka san shaidan, kuma kana ganin in ka zo ko ka faɗi gaskiya ne, shi mai gidanka ya kore ka, ya hana ka abin da ya saba baka, ko kuma goyi bayan mai gidanka shi ya ƙara riƙe ka wata kila daga baya amana da ke tsakaninku ta katse, kuma ana jiran ku da magana a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in talwu aw tu'ridu, to ka sani fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ta'ala yana sanar da dukkan komai da kuke aikatawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa kaga can cikin wata sura, suratul Nisa'i, idan ba a manta da ni ba, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana akan wasu mutane da suka nemi su ba da shaida, amma shaidar da ba daidai ba. Suka nemi su goyi bayan ɗan uwansu akan ƙarya. Shi ɗan uwanka in shi ba daidai ba, ko da kashe shi za a yi, gara ka faɗi gaskiya, in ya so a nema masa afuwa. Gara ka faɗi abin nan, in ya so a nema masa afuwa. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da bayani akan wayannan mutane wayanda za su nemi a yi ba daidai ba, kuma su nemi kawar da gaskiya daga inda take, da ajiye gaskiya a wani gu daban, da kawar ɗauko ƙarya su ajiye ta a wani gu, su hana mai a hukunta mai ƙarya wanda ya yi ba daidai ba. Ya salam. Kai, Allah ka kare mu daga wannan. Yanzu idan mutum shi ya tsayaye gaskiya saboda kare wulaƙanta, sai kuma kuka ce sai an wulaƙanta shi har yanzu. Yayi gaskiya dan kare wulaƙanta a duniya da lahira, sai kuma kuka ce har yanzu sai ya wulaƙanta. Dan Allah ya kuke tsammanin haɗuwanku da Allah Tabaraka wa ta'ala? Ka kwatanta in kai ne ka kare kanka daga ƙarya, kai gaskiya, sai aka ce sai an wulaƙanta ka, ya zaka ji a cikin ranka dan Allah? Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi, ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Allah ce ha antum haula'i, ga kunan ya ku wa'annan, ga kunan ya ku alƙalai, ga kunan ya ku shaidu, ga kunan ya ku lauyoyi, ga kunan ya ku ƴan uwa, ga kunan ya ku dangi. Jadaltum anhum, kun yi jayayya domin kare wanda bai da gaskiya, domin kare wanda bai da gaskiya. Wata uwar fa takan nemi ta tsine wa ɗanta saboda ya goyi bayan gaskiya a wani ɗaki.
Nemi mai da shi munafiki ƙarfi da yaji, wai dan me zai goyi bayan ɗakin can? A'a, hajiya, ba goyon bayan ɗakin ne ba, gaskiya ya goyi baya. Ai zai fi so a ce ƙaninsa ko wansa shine da gaskiya. To da ƙaninsa ko wansa bai da gaskiya, sai a ce yana da gaskiya. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah ce to faman yujadilu Allah anhum, ku gama duk maganan ku, in an je gaban Allah wa zai tsaya yayi jayayya da Allah akan su yawmal qiyamati, amman yakunu alaihim wakila, ko kuma waye isa ya ba da kariya ya zama shine garanto nasu. Can ƙarshen maganan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bi.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce wa man yaksib khati'atan, duk wanda ya kirkiro ya yi tsururuwan laifi, ya tsumurmuro laifi, ya yi tsururuwansa, aw ithman, ko ya ɗauko babban laifi yayi, thumma yarmi bihi bari'an, sai ya jefi wani wanda bai yi ba. Eh, kai. Wani faɗin muna magana da wani ɗan sanda. Ya ce cikin malam akwai mutanen kirki amma miyagu suna da yawa. Na ce Allah ya ce wallahi a cikinmu akwai mutanen kirki, akwai miyagu suna da yawa. Ya ce ya yi sabin a wani jiha, ɗan fashi aka kama, aka je aka rufe. Sai ogan 'yan fashin ya kamo hanya da mota ya shigo har kwasar kwatas da jihar. Ya shiga ya yi waya wa kwamishina, aka ce a bashi dama ya shigo. Aka buɗe boot, aka ɗauko gana masu guda biyu cike da kuɗi, aka haura. Aka je aka yi magana daga shi sai kwamishina, aka gama abin da za a yi. Kafin ya fito, ɗan fashin ya riga shi isa gida. Ya ce to wannan ba nan mu ne ma ita ce matsalar ba. A'a, wayan da aka kama sun saci takalmi a masallaci, sun saci akuyar mutane, shi aka je aka ɗauko wani daga cikin su kawai aka je aka sa cikin yan fashin, aka je aka harbe. To wai kawai sai kenan sai ka tsammanin shi kenan magana ta riga ta ƙare. Wani fa wannan satan fa yake fa kawai, amma baka san matsayinsa a gurin Allah ba. Ba maki matsayinsa a gurin Allah ne yasa Allah ya kawo shi gidan fursunan, ya ajiye shi dan kada ya sake satan, dan ya samu ladan wannan jarabawa da ya samu. Da ya kammale wannan sai ka je ka kashe shi. Thumma yanu bari bihi bari an faqad ihtamala buhtanan. To duk wanda ya wannan aikin hakika ya ɗauko kirkiran ƙarya wa ithman mubina da kuma laifi babban ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka taimake mu. Saboda haka Annabi Musa yayi abin da ya kamata, to amma yana ganin naushin da yayi ne ba dan yayi kisa ba, sai kisa ta faru. An gane ku? Saboda haka ya shiga gari a lokacin kaza da kaza da kaza yayi naushi. Sauran abin da ya faru da roƙon Allah da yayi a gaba na gafara za mu yi shi a darasi na gaba insha Allahul karim. Sai dai ku yi haƙuri malam, goben Allah da ko wata tafiya da nake da ita zuwa Gombe insha Allahul karim, saboda abun nan akwai malami na Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya kara masa imani sa ya ƙarshe mai kyau. Ya nemi za mu haɗu saboda akwai wata 'yar ƙaramar samina ta yini guda da za a yi. To ya nemi lallai in samu halarta. Saboda haka da Allah ya yi haƙuri, darasi ba zai yi goyo ba sai kuma sati mai zaren darasin na yini guda ne za mu yi a can Gombe. Zuwa jibi kenan zan dawo insha Allahul karim. Amin summa amin, Allah ya taimake mu. Amin summa amin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.